Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, Allahu Akbar. A takbir, a takbir. Ban ƙara gane ilimi yana da capacity ba sai a jiya. Duk taron manyan ƙasar nan, gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci, sai ga Isa Ali Ibrahim Pantami a tsakiyarsu yana karanta musu ƙala Allahu ƙala Rasulullah, yana jan ayoyi, yana jan hadisan manzon Allah, yana tsoratar da su a gindin kabari.
Da yawa daga cikin magoya bayan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami sun ƙalubalanci Malam Usman Hamza Albayan, inda yanzu aka gan shi yana ƙalubalantar Profeson kan wato ainihin kau da kai da ƙin ɗaukan kiraye-kiraye daga ɓangaren malamai abokansa fagen da'awa. Yanda hakan ke tabbatar da cewa baya da kusanci ko alaƙa mai kyau tsakaninsa hatta da manyan maluma. Cikin wani bidiyo da Sheikh Usman Hamza Albayan ya yi na martani, ya bayyana cewa akwai wasu manya-manyan maluma irin su Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da ma wasu manya-manyan jagorori a ƙungiyar Izala, yanda ya kama sunayensu ya ayyana su a matsayin wanda suke takun saƙa ko ba su wato ainihin jituwa tsakaninsu da Professor ko wani abin da ya kama da haka, kan cewa bayi da alaƙa mai kyau tsakaninsa da waɗannan manyan maluma ta hanyar shawari da abin da ya kama da haka dangane da abin da ya shafi fagen da'awa da ma fagen siyasarsa. Inda wasu matasa irin su Abu Salma suka bayyana cewa shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yana nema ya narke kamar sauran 'yan siyasa ta hanyar takunsa da tafiyansa da bunƙasansa a fagen dukiya. Inda Abu Salman a cikin wani bidiyon sa da na wallafa a wannan shafi tare da na Usman Hamza Albayan yake bayyana cewa ma wato ainihin salary na shugaban ƙasa ma bai kai miliyan 10 ba. Inda aka ga Profeson yana taku yana fantamawa a cikin dukiya wanda ya fi ƙarfin salarin nasa, duk da kai tsaye bai fito ya ce shi Profeson ɓarawo ba ne ko kuma yana zarginsa da wasu abubuwa da ba su dace ba. Wannan ƙalubale ne ya tura a taƙaice. Wannan bidiyo da kuke gani, Sheikh Usman Hamza Albayan ne yake wato ainihin yabo da jinjina wato ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, yanda ya wa'azi a tsakanin manyan 'yan siyasa, ya hazzarar da su game da abin da ya shafi tsoron Allah da gujewa gaba da ƙin juna a tsakani da yafiya. Wannan lokacin da mahaifiyar Nasir El-Rufai ta rasu ne, kowa ya ga bidiyon yanda ke yawo a social media, yayin da Malam Usman Hamza Albayan ke so ya wanke kansa dangane da waɗannan zarge-zarge da magoya bayan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami suke masa. Ya ɗauko wannan bidiyo da zan sanya muku cikakken sa ya sanya a shafinsa, inda wannan bidiyo ke ƙara tabbatar da duk inda Malam Usman Hamza Albayan ya ga daidai dangane da Professor, ko yanzu ko a nan gaba, zai fito ya bayyana, inda yake tabbatar da babu alaman tuƙa da warwara a cikin zancensa, domin babu inda ya taɓa yin magana ya tabbatar da cewa Professor yana amsa waya ko kuma yana da wato ainihin kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da sauran malamai a fagen shawari dangane da abin da ya shafi siyasansa. Tabbas Malam Usman Hamza Albayan ya ƙalubalanci Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yanda ke da kusanci da malamai matasa 'yan ɗariƙu, irin 'yan ɗariƙun Bauchi da sauransu, an gansu a hotuna da sauran wurare da suke haɗuwa. Akwai wani bidiyo da wato ainihin ya bayyana shi a shafinsa, wanda Malam Sunusi Asadus Sunnah Amori na wato ainihin Sokoto yake ƙalubalantar Profesan a lokacin da ɗaya daga cikin 'yan ɗariƙu ya zazzage sa, ya wato ayyana sa a matsayin maƙiyin Annabi, kada ɗaya daga cikinsu ya zaɓe shi. A azumi ya yi masa wannan cin mutunci da zagi da rushe dukkanin wani manufofinsa na siyasa. Sa'an nan ya bayyana zaɓensa a matsayin wato cin amanar Shehu Tijjani da ma fita a ɗariƙan Tijjaniya. Kwatsam kuwa sai a aikin hajjin shekaran sai aka gansu a hoto suna fara'a, suna dariya, suna murna, suna shewa a cikin hotuna an yaɗa a social media. Wanda duk wanda yake saurare na ina bin social media a cikin shekaran ya ga waɗannan bidiyoyi ko kuma mu ce hotuna. ‘Yan uwa masu kima, zan sanya wato ainihin cikakken wato ainihin wannan bayani na Malam Usman Hamza Albayan. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji ta'ala ya sa da mu dukkanin alkhairai duniya da lahira.
Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, Allahu Akbar. A takbir, a takbir. Ban ƙara gane ilimi yana da capacity ba sai a jiya. Duk taron manyan ƙasar nan, Gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci, sai ga Isa Ali Ibrahim Pantami a tsakiyarsu yana karanta musu qala Allahu qala Rasulullah, yana jan ayoyi, yana jan hadisan manzon Allah, yana tsoratar da su a gindin kabari. A nan sun yadda ba maganar mulki ake ba, ba maganar matsayi ake ba, ba maganar mukami ake ba, ba maganar mulki ake ba. Sun yarda cewa a nan ko da malam ba gwamna bane, ba shugaban kasa bane, ba vice president bane, ba sanata bane, sun yadda a nan gurin malamai ne, suna da iko, suna da yanci. Haka ya tsaya gaban Malam Nasiru El Rufai, gaban Sanata Uba Sani, gaban Malam Nuhu Ribadu, yana cewa ku ji tsoron Allah, ku riƙa tuna alkhairin junanku, ku riƙa yafe wa junanku. Musulunci bai yarda da gaba ba, bai yarda da fada a tsakaninku ba. Allah ya saka professor da alkhairi. Ya kake tunani a wannan lokacin, kila da shugaban kasa ne ya kira su ya sulhunta su, ko wani gwamna ko wani babba, kila ba nan dai su iya haɗuwa yadda suka haɗu ba, ba nan su iya sauraron sa ba. Wasu na kuka, wasu yi jungun jungun, malam yana musu nasiha, yana musu fada, yana jan kunnen su. Don Allah, wannan bai nuna darajar ilimi ba? Wannan bai nuna capacity Malam Isa Ali Pantami ba? Bai nuna capacity addini ba? Kuma sai na ƙara gane fassarar wata magana da kakanmu Malam Abubakar Mahmud Gumi yayi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ci kansa da rahama, Allah ya kai hasken kabarinsa, Allah ya ƙara ma 'ya'yansa albarka. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi karatu duk ƙasar nan, da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da kowa, ba a gane ba sai yau ga tasirin da ana gani. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce siyasa ta fi addini, siyasa, muhimmancin siyasa, ya ce ya fi sallah. Abu a ce malam ya ce siyasa ta fi sallah, aka juyar da maganarsa. Yanzu ba duk Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba ya yi gogayya da 'yan siyasar nan, ya shigo cikinsu, ya kutsa, kuna ganin yana da damar da zai iya tsayawa a gabansu ya gaya musu gaskiya? Yana da ita? Bai da ita. Amma shiga tsarin da ya kai, sun yadda shi yanzu ɗan siyasa ne ɗan uwansu, kuma sun yadda mahaddacin Alkur'ani ne. A layin da ake magana na addini sun yadda ogansu ne. Duk Najeriya babu wanda bai yadda Pantami ya fi shi ba. Ba wannan ɗan siyasa, wallahi ƙarya ne. Ba wannan ɗan siyasa, babu shi, babu. Yadda da suka kuma ya shigo, sai ga wasu ayoyi a raba da da muna karantawa, sai ga shi suna fitowa karara, ma'anar suna fitowa. Aya ta farko Allah ya ce shahidallahu annahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
A wannan ayar Allah da ya zo sai ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya ce na shaida ba abun bauta ba bisa cancanta da gaskiya sai ni, inji Allah. Allah sai ya ce wal mala'ika, mala'iku ma sun bada wannan shaidar, sun yadda ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sama da ƙasa in ba Allah ba. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, sannan ma abota ilimi. A nan gurin Allah ya fito da capacity ilimi ne da masu ilimi. Wani abu ne da ɗaiɗaiku ne waɗanda suka yarda da shi, ciki akwai Allah, akwai mala'iku. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi. Muna karanta wannan ayar sai ka tayi mun gani a zahiri Allah ya fifita matsayi da daraja ta Malam Isa Ali Ibrahim Pantami a tsakankanin masu mulki, a tsakankanin su. Wani gurin Allah ya ce inna ma yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce inna ma yakhsha Allah, kadai masu jin tsoron Allah, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce al ulama'u, su ne malamai, su ne masu ilimi. Waɗannan ayoyi suke magana akan ilimi, ba mu gane tasirinsu ba sai lokacin da ka haɗa ilimin addini da na zamani da na siyasa kai gogayya. Ashe ko a cikin 'yan siyasa Allah yana ɗaga darajar masu ilimi, kamar yadda Allah ya ce walladina utul ilma.
والذين أوتوا العلم درجات.
Allah sai ce waɗanda Allah ya bawa ilimi su ne da daraja ta ƙololuwa. Ya ku jama'a, idan ba ku gane ilimi na da daraja ta ƙololuwa ba, a lokacin da ga sanata, ga sanatoci, ga gwamnoni, ga ƴan majalisu, ga tsofaffin gwamnoni, amma Malam Isa Ali Ibrahim Pantami shi kaɗai ke magana, kowa ya yi shiru.
Kowa yadda.
Me yake nunawa? Daraja. Wallazina utul ilma daraja. Allah ya fito da darajar, an ganta ko ba a gani ba? Darajar ta fito ko ba ta fito ba? Matsayin ya fito ko bai fito ba? Wallazina utul ilma darajat. Allah ce waɗanda Allah ya ba wa ilimi na addini, Allah ce su ne da daraja mafi ƙololuwa, mafi ƙololuwa, mafi ƙololuwa. Ka duba ka gani, jama'a.
Da fatan al'umma da magoya bayan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami za su fahimci Malam Usman Albayan ba tuƙa da warwarewa ya yi ba. A babi da janibi na yabo da jinjina a wani fage ya yi ne domin menene bayyanan wato jajircewa da nasiha da baza capacity na ilimin addini da ya yi a tsakanin dukkan 'yan siyasa. Wancan kuma yana magana ne akan janibin tsakaninsa da malamai Kusancinsa da shawarwari da yake da su da jawo su a jiki, bal a wasu bidiyoyi ma an sun tabbatar da cewa alaƙa da yake da shi da 'yan ɗariƙu ya fi kusa sama da alaƙa da yake da shi da 'yan uwansa masu kira zuwa ga sunna, kuma duk saboda wannan siyasar tasa ce. A haka ne wasu suke ganin kamar yana ganin Ahlus sunna gaba ɗaya nasa ne, ba he ya je yana ƙoƙarin jawo su ko gamsar da su ba, yana ganin kamar dukkaninsu za su yi sa saboda wato ainihin aƙida ta haɗa su, bayan addini ma ya haɗa su. Su ko 'yan ɗariƙa zai jawo su a jiki ya lallaɓe su domin su ba shi dama ya ɗale ya baza wato ainihin dukkanin abin da zai baza na buradunsa da abubuwan da yake so ya cimma akan wannan kujera. Wanda haka idan ya tabbata shine tunaninsa, to gurgun tunani ne. Makusantansa yana da kyau su ba shi shawara ya zamto yana da alaƙa mai kyau tsakaninsa da dukkanin malaman musulunci na wannan ƙasa, kai har ma waɗanda ba musulmai ba, domin hakan shine zai tabbatar musu da cewa yana karrama su, yana mutunta su, kuma za su ba da dama a zaɓe sa, ba kamar yadda Malam Albani Gombe ya ayyana cewa ba a samun san an kira sa a waya, ga kuma wanda shi yana kan mulkin yakan kira sa da kansa domin shawartansa akan wasu al'amuran da ya shafi al'umma. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tabbatar wa jihar Gombe abin da ya fi alkhairi ga addinin su da rayuwarsu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.